Mace mijinta ba shi da iko akan jikinta. Mijinta ba shi da iko akan jikinta, ba ƴarsa ba ce. Saboda haka ba zai ce a yi, alal misali yanzu in ya je ya ce a cire mata mahaifa, ba ta yadda ba, kai kuma sai ka je ka cire mata. Wata mata ce ta zo da mijinta asibiti wajena, yana so a yi mata allurar family planning, amma ita ba ta so a, ita matar ba ta so a yi mata. Ni kuma saboda ba ta so shine sai na yi mata paracetamol injection a maimakon family planning injection. Na faɗa ma mijin cewa na yi mata. Ina so in san hukunci na a musulunci. Malam, ina so a taya ni da addu'a, mace ta gari, Allah ya zaɓa mana na gari.
Ashe goro ne.
Ya ce kuma yana, ya ce malam, ina son aure sosai.
Ashe likitan ma goro ne, shi likitan mata.
To, shi ya kamata jama'a mu sani shi abin da ya shafi family planning, wato na dakatar da haihuwa ko tsara haihuwa, haƙƙi ne na miji da mace. Miji ba zai tilasta wa matarsa ba, kamar yadda matarsa ba za ta ha'inci mijinta ba, ta rinƙa yi bayan bai sani ba. Abu ne wanda yake dole ne sai sun yi shi da shawara tsakanin wajen yaye yaro ma Allah ta'ala ya ce wa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur fala junaha alaihima. In suna so su yaye yaron su bisa yarda, aminci tsakaninsu, wa tashawurin, da shawara a tsakankaninsu. To akan abin da ya shafi ma yaye, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa a yi da wato daidaiton ra'ayi da kuma shawara. To ballantana kuma abin da ya shafi abin da zai taɓa lafiyar jikin ita matar, da kuma abin da yake zai zamanto cikin maƙasudin shi mijin a cikin aure. Dan daga cikin maƙasid ɗin aure shine samun zurriya. Saboda haka idan matar ta hana shi, ta ƙi yarda ta ɗauki ciki, to ba tare da ya sani ba, ta ha'ince shi. Kamar yadda shi kuma idan ya tilasta ta bayan yanayin jikinta ba zai ba ta dama, ba zai ba ta cikakken lafiyar ta ɗauki ciki ba, ko za ta shiga cikin takura matsananciya, matsananciyar takura, kuma tana son ta samu hutu akan wannan. To wannan duk wannan yake nuna kan cewa dole sai da yardar ɓangarorin guda biyu. Kuma wannan shine fatawar da malaman da Majma' al-Fiqh al-Islami suka yi na Rabitatul Alam al-Islami na ƙasashen musulmi, akan cewar dukkan tsarin da za a ɗauka, ko da ya halatta a cikin, dole ne wanda ya zamanto ya halatta a cikin shari'a, ma'ana ba wanda zai kai, zai bada, zai bayu ya zuwa ga yanke haihuwa ga baki ɗaya ba, daga shi mijin ko daga ita matar, kuma dole ya zamanto da yarda tsakaninsu su su biyu. Saboda haka da ya je, ya ce da shi wannan wanda aka ce ya yi allura, ya bai bi umarnin da aka ce ba, ya ci sa'a lafiya lau, inda wani abu ya zo ya faru sai ya biya diya, dan ya yi abin da yake ba da izini ba, ba shi ba da izinin mijin aka yi mata allurar paracetamol ba. Shi ita kuma gaskiya ya ha'inci mijin. A cikin irin wannan wajibi sai ya sanar da shi cewa ga shi ta ce ba ta so, ku koma sai kun daidaita sannan ku dawo. Domin wannan ba mahallinsa ba ne ya ce shi zai yi allurar, dole ne sai ya yi allurar, sai ya ce ta ce ba ta so, kuma tun da jikinta ne, haƙƙinta ne, tana da haƙƙi. Kuma ko a cikin tsarin likitanci abin da aka koya maka kenan, cewa patient in yana cikin hankalinsa ba za ka yi masa abin da bai yarda da shi ba. Yana cikin hankalinsa, kuma ba ƙasiri ba ne, ba ƙaramin yaro ba ne. Mace mijinta ba shi da iko akan jikinta. Mijinta ba shi da iko akan jikinta, ba ƴarsa ba ce. Saboda haka ba zai ce a yi, alal misali yanzu in ya je ya ce a cire mata mahaifa, ba ta yadda ba, kai kuma sai ka je ka cire mata mahaifa? Ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan abin da ya yi kuskure a nan wajen. Kuma abin da ya yi, amma ai daga baya ya zo ya ce ya gaya masa ko? Ya ce a maimakon family planning Na faɗa ma mijin cewa na yi mata. To kaga ya yaudare shi, kaga ya yi ƙarya. Sai ka tuba ga Allah jalla wa ala, kuma ka gaya masa ga abin da kai mata, paracetamol kai. Kuma addu'a Allah maɗaukakin sarki ya yassare maka mata ta gari, Allah kuma ya gaggauta maka tunda kana so da gaggawa.